Ya je ya dawo, za a iya cewa wance da Hauwa Amana aka ci amana, tun da dai ita muka sani, ko ba haka ba? To wanda ya kai matsayin da za a rufe ɗaki ai abu ni ban sani ba, bayan kuma mu ne mu'assasan ƙungiya. To gaskiya wannan ba ma cikin layi, duk ko da ciki ɗaya muka fito da mutum, in ya kasance ba ɗan amana ba, to gaskiya ba ma layi ɗaya. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, mu ƙungiya ce mai zaman kanta, wanda idan mun tashi ba wai za mu je ƙarƙashin malam mu ce an ce mu zo wurin ka mu karɓi kaza ba. Gashin kanmu za mu ci, wanda in an kawo mana abu kan wurinmu zai iso direct. Gaskiya mun yi magana da Turaki Amin, ya yi matuƙar nuna jin daɗinsa game da kafuwar wannan ƙungiya, wanda yake cewa wannan abun alfahari ne mu ga gare mu 'yan Najeriya da ma 'ya'yan Atiku, saboda akwai mutane da dama wanda za ku ga sai sun zo sun samu haɗi da mu kafin ka ga suna wani abu na hidima, amma wance bata san mu ba, wance bata taɓa requesting rana da za ta zo ta zauna da mu ba, amma take cire dukiyarta ko kuma wani abu na hidimtawa ƙungiya, take shiga gida-gida da wurare. To ina da kuma ta gan mu? Shine ya ce mu sa ranmu akan cewa da yardar Allah, in Princess Ruqayya Atiku Abubakar Allah ya sauke ta lafiya ta dawo Najeriya, wannan ƙungiya namu yana ɗaya daga cikin ƙungiya da za ta zama. Kuma hasali bayan zama da za ta yi, muna ɗaya daga cikin mambobi ko in ce kwamiti da za a yi yaƙin neman zaɓe a wannan jihohi 19. To muna fatan Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Sai dai kuma an ce fa dole aiki na gabanmu. Gaskiya ba mu ci ta zama ba, ya kamata mu ƙara ruɓanya ƙoƙarinmu akan na baya har mu kai ga tudun na tsira. To ba yadda za a ce tafiya ta yi tafiya sai an samu haɗin gwiwa da kuma goyon baya. Gaskiya godiya mara adadi, goyon bayan ku, support ɗinku da kuke nuna min shi ya sanya har muka kai ga gaci. To ina roƙon ku da fatan za mu ci gaba har mu kai ga tudun na tsira. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a abin akan inda muka sa gaba. Baya ga haka, akwai sabbin fuska da suka zo yau. To sabbin fuska wanda alal misali akwai women leader na unguwa uku, wanda su ma 'yan gwagwarmayan siyasa ne, suna shiga gida-gida, lungu da saƙo, su ba su bar mazan ba ma. Mu mata muka fi raja'a a kai aikinmu, amma su maza da matan suna yi. To a halin yanzu na ga suna da ra'ayin su zo su jona wannan ƙungiya tamu. Idan ba ku manta ba, akwai ƙungiyar da muka karɓa sati 2 da ya gabata bayan shigowa na Abuja daga Abuja da washe gari. Wannan ƙungiya ƙungiya ce da take da anguwanni kusan 12 a ƙarƙashinta.